Abin da suke so game da Najeriya abu biyu ne: su samu sansani, su tsayar da sojojinsu, su keta huruminmu na ɗaya kenan, na biyu kuma su yaƙi musulunci. Wannan shari'a nan da muke yi.
Wani zai ce ina laifin ku tallafa wa gwamnatin Najeriya ko ku ƙara mata ƙwarin gwiwa ma ta ƙara ba wa Amurka bayanan sirri ta yadda za a yaƙi wannan abu, tunda wasu na ganin kamar gwamnatin Najeriya ta gaza.
A'a, wanda ya kisan mutane aka ba shi. Shi terrorist na yaƙin terrorist, ɗan na yaƙin ta.
Da wani tabbaci kake da shi na cewa shi ɗan ta'adda ne?
Ya ba Netanyahu makamai na baka kayi aiki da su yanda yake, kuma kowa ya tabbata ya Netanyahu an kashe kotun duniya ma cewa ya yi kisan gilla. Bismillahir Rahmanir Rahim, ni mai magana Ahmad Abubakar Mahmud Gumi.
Na'am, akramakallahu, rahotanni sun bayyana cewa ka nuna buƙatar gwamnatin Najeriya ta nemi taimakon China da Pakistan da Turkiyya, ba wai Amurka ba.
Haka.
Na'am, to me yasa ka kai wannan magana haka?
Na farko dai na san dakarunmu in an ba su taimako za su iya wannan aikin da za a yi. Kuma akwai ƙasashe wanda yake su tsalandan a cikin harkokin al'umma. Suna tijara da mu amma dai ba sa katsalandan. Amma ita Amerika tana da waɗansu miyagun halaye. Na farko, Amerika shugabanninta na yanzu ba na da ba, maƙaryata ne. Nan suka ce mana baƙaƙen a South Africa suna kisan gilla na farare, har ya buɗe musu Amerika su hijira. Wannan kuma ƙarya ne. A gabanmu nan kuma ya zo ya ce Venezuela wai man mai Venezuela nasu ne kuma ƙasan ma tasu ce. Yanzu haka ya zagaye ta yana so ya mata yaƙi, amma 'yan Venezuela ne yanzu da kansu suna so kare kansu. To mu ma Najeriya sai muka gane
Amma akramakallahu, waɗannan abubuwa da kake ta ƙaryata shi, kana da wasu hujjoji da za su tabbatar wa jama'a cewa ƙarya ne, ba haka abin yake ba?
To na ina ne aka kakkashe Turawa a Janar Afirka? Shugaban ƙasar ma ya ƙaryata. Shugaban ƙasar ya ƙaryata, ya ji kunya. Kuma Venezuela ba su sallama ba. To mu ma yau ɗin nan kai ɗan jarida ba ka san ce muna kashe Kirista ne, mun bi su muna bi kashe ba. Shugaban tsaro yanzu, ministan tsaro ba Kirista ba ne da za a ce muna kashe Kiristoci? Sannan kuma in ma wai an ce an yi wani hari ne, ai musulmi aka kai wa hari a Maiduguri, aka kashe mutane a cikin masallaci. To ya kuma an yi abu a Maiduguri kuma a Sokoto a kai ƙauyawa a jefa musu bom?
To amma akramakallahu, ka ce
saboda haka akwai ƙarya, maƙaryaci ne. Na ɗaya. Na biyu, ga kuma su mulkin mallaka da ƙiyayya da wariya, wanda wannan kowa ya gane suna da ƙiyayya da musulunci, wayannan Republicans ɗin nan, har dai wayannan evangelical Christians da suke mulki a America suna ƙiyayya da musulunci ƙwarai da gaske. Saboda haka abin da suke so game da Najeriya abu biyu ne: su samu sansani, su tsayar da sojojinsu, su keta huruminmu na ɗaya kenan, na biyu kuma su yaƙi musulunci. Wannan shari'a nan da muke yi.
Na to akramakallahu, wani zai ce ina laifin ku tallafa wa gwamnatin Najeriya ko ku ƙara mata ƙwarin gwiwa ma ta ƙara ba wa Amurka bayanan sirri ta yadda za a yaƙi wannan abu, tunda wasu na ganin kamar gwamnatin Najeriya ta gaza.
A'a, wanda ya kisan mutane aka ba shi. Shi terrorist na yaƙin terrorist, ɗan na yaƙin
A to wani tabbaci ne zai ce, wani tabbaci kake da shi na cewa shi ɗan ta'adda ne?
Ya ba Netanyahu makamai na baka kayi aiki da su yanda yake, kuma kowa ya tabbata ya Netanyahu an kashe kotun duniya ma cewa ya yi kisan gilla. To kuma shi ya ce ni na baka makaman, kuma bayan ce na baka makaman kuma kayi amfani da su yanda ake amfani da su. To me ake jira?
To yanzu kamar su ƙasashen da ka lissafo, akramakallahu, ta ina kake ga za su fi taimakawa Najeriya fiye da ita ƙasar Amurka?
Kamar ita China inda za ta taimaka muna, za ta taimaka gaske wurin makaman yaƙi. Turkiya to da yake yaƙi musulmi ake yi, mutane ba sun gane wani abu fa. Ɗan ta'adda, ɗan ta'adda, tun da dai musulmi ne, ba wanda ya fi cancanta ya yaƙe shi kamar musulmi ɗan uwan shi.
To me yasa ka faɗi haka, akramakallahu?
To kai ma ka sani ai, mu mun san wannan abin nan.
Ɗin ta'adda ba mai yaƙin shi kamar abin. Ai me yasa ba mu ci nasara ba? Domin mun yadda cewa wanda ma ya fi shi barna, kamar yanzu dai America nan da aka san ta yi kisan gilla, kuma yanzu ita ce wai za ta taimake mu yayi yaƙin ɗan ta'adda. Ai kullum Allah na ba mai wanda fi sauƙi sauƙi na ne. Shi yasa muka kasa gamawa da su, don mu mun tsarkake, ai ba mu tsarkake kanmu ba. Shugabannin mu gashi nan sai tona asirin su ake, sun sace tiriliyon biliyan na kuɗi. Ga su nan. To ya za a yi kana satan kuɗin jama'a kuma ka ce za ka yaƙi ɗan ta'adda? Dole sai ya zama mutane tsaftatattun mutane masu imani, masu abun nan.
To yanzu kamar su waɗannan ƙasashe aka maka lawo, baka tunanin su ma dai watakila za su zo ne su yi irin abin da Amurka take din da kamar da ake zargi na kamar yadda kake zargi cewa ba wai wani abu ne kawo ta ba, kawai ta zo ne ta wasu abubuwa na cin gashin kanta?
Pakistan, in ka ce Turkiya da Pakistan, yara da mata kamar yadda aka yi a Gaza, ina aka yi haka? Suna da dakaru da suka sun kware a yaƙi. Ita Turkiya ta kware a yaƙi, ta kuma kware a kawo mutane na murƙushe 'yan ta'adda. Mun ga ta yi haka a Syria, ta taimaka. Pakistan ma mun ga yadda ta taimaka a can lokacin da ake yaƙin Afghanistan. Har 'yan sojoji mu mana zuwa course abun nan Pakistan suna zuwa course. To me yasa ba za mu yi amfani da su ba mu murƙushe wayannan 'yan ta'addan? Sai mu ɗauko ɗan ta'addan wanda ya fi su ma ta'addanci mu ce wai da shi za mu yaƙi. Ya za Allah zai ba mu nasara?
DCL Hausa, Hausa, Hausa.